الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Allahu Akbar.
Allah ya saka maka da alheri. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم النبيين وإمام المتقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan na muku gaisuwa ta addinin Musulunci, ina nuna matuƙar godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, mai yin yadda yake so a lokacin da ya ga dama, wanda shi kadai ne wanda ya isa kansa da kansa, baya neman komai a wajen kowa, kuma kowa yana da buƙatuwa zuwa gare shi ya taimaka mana wurin faɗin daidai da kuma aiki da daidaikin. Yau da ganin dama Allah ya haɗa mu a garin Daburshi, muna ranar Laraba 20 ga watan Shawwal, wanda ya daidai da hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mana, ya yi mana agaji. Allah shi raba mu da ruɗin shaiɗan. Allah ka tsare ni daga zugar da shaiɗan shike ma mutum lokacin da yana kiran mutane ana mishi kabbara, sai shaiɗan shi zuga shi. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا برحمتك يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu, mai gabatarwa ya ce malami, ni gaskiya na san ni almajiri ne, dan mutum ya yi sanin kansa, kamar yadda Allah ya yi sanin kowane mutum yadda ya san kansa. Ka san Allah ya hi ka sanin yadda kake. To amma mutum shi ya san kanshi, ni na san almajiri nake. Insha Allahu, mun ji wa'azuzuwa ga bakin maluma, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da abin da suke faɗa mana wanda yake daidai. Kuma Allah ya ba su lada, Allah ya sakanka musu da alkhairi, Allah ya sanya ma rayuwarsu albarka. Shugabanninmu ga baki ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki su ma Allah ya sanya musu albarka, Allah ya sanya ma rayuwarsu da zuriyarsu ga baki ɗaya. Allah shi ba mu ta yadda wannan jagoranci bisa ga abin da Allah yake so, ba irin yadda mu muke so ba.
Allah kuma ya sa soyayyar mu ta bi abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Kamar malami da na gaba da wanda ya jiɗa ya yi mana wa'azi, da mutane za su tsaya su fahimci irin abin da malam ya ja hankalinmu, to wallahi abu ne mai ma'ana. Saboda wani shi abin da ya hana mai bin sunna, saboda ya san gaban shi mahaifin shi ya mutu, shi dan gargajiya ne, shi kadai ne. Kana gwamma gane ka ji su abubuwan nan gaskiya, inda ba don su baba sun mutu bisa wancan abu, mu dai da mun bar shi mun bi kaza. Babanka yana iya samun uzuri, tunda shi kamar kiran da ya samu, kai kiran da ka samu da awar da ka samu ta sunna, shi bai same ta ba, tsakanin shi ne da Allah. Amma kai yanzu da ka sani ka kiya, to kai ne kike da masiba. Wallahi maganan nan ta malam ta tuna min wata magana da Shankiki ya faɗa a cikin littafin shi Al-Irshadu ila Sahihil Itiqad. Ya ce wasu ababe guda huɗu idan mutum bai bar su ba, ko sunna shi kai, bai iya barin bid'a. Na farko, aljahlu bima anzalallah. Wanda duk bai san abin da Allah ya sauko ba, bai iya barin bid'a. Har shirka ma wata rana kana iya ganin ya faɗa kan shi. Na biyu, at-ta'assubu bil aba'i, kai riko da mahaifin nan ka koda sun mutu. Kun ji na biyu. Na uku, at-ta'assubu bi ara'ir rijal, bin son ran mutane. Ga sunna ka sani fa, wani abokinka in wani abu ya tashi naka shi tsaye shi hana maka kai sunna. Wannan abun duk wanda ya zamanto yana yin shi, to bai iya barin bid'a. Abu na huɗu, at-tashabbuhu bil yahud. Duk mai kamanceceniya, in ka tashi harka addininka kana kamanceceniya da nasara, to sai ka samu kanka cikin bid'a. In ka yi aure ole da kai walima sai ka yi shan omo ko. Allah maɗaukin sarki shi ganar da mu. Ni maudu'in da nake son in yi magana a kan shi da raidar Allah shine wata babbar cuta wadda ba ta kama jahili wanda bai san komai ba sai wanda ya san wani abu. Ita ce gafala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki shi muna jagora. Na'am jama'a, in na ce gafala, kowane daga cikinmu ya dibi rayuwar shi irin wadda shike ciki. Kullum jama'a ana mana wa'azi, ana kiran mu. Wanga shi to su ce kuyi kaza, wanga shi to su ce kuyi kaza, wanga shi to su ce kuyi kaza. Ya kamata rayuwar mu ta canzawa. Ga misali zan baku, kusan muna cikin gafala, wa'ansu daga cikinmu, ba duka ba. Yau za ka samu musulmi, wallahi tallahi da Kirista zai haɗu da shi, shi ce kai kana cikin waɗanda suka raida da Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, zai ce maka na'am. To ba cikin Attaura da Injila ba, a cikin Ƙur'ani ba ni hujjar da ta ce Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wallahi da yawa daga cikin musulmi baka samu sun baka amsa. Ka rayu a musulmi, kai musulmi ne, in an tambayi ka ba ni aya a Ƙur'ani da Allah ne ya halicce ka, baka iya kawowa. Anya in ka mutu da wannan matsayi baka mutu cikin gafala ba? Ana mana wa'azi kullum mu gane, mun ki ganewa. Mutanen Fir'auna da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya musu azaba, Allah bai musu azaba ba bagatatan, sai da koya musu ayoyi. Ya ɗanɗane su da azaba da masibu, suka gargaro suka zo wurin Annabi Musa, suka ce, ya kai Annabi Musa, idan ka roƙi Ubangijinka ya ɗauke mana wagga cuta da muke, za mu zo mu yi imani. Annabi Musa ya roƙi Allah ya ɗauke musu cuta, suka koma bisa kafircinsu. To me Allah ya ce musu? Zalika bi annahu mustahabbul hayata dunya anil akhirati wa inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Allah ya gaya ma annabin shi, ba dan komai ba kaga sun ki bin addininka, Sai dan sun fi son rayuwar duniya ne akan lahira. To mu kalli kanmu yanzu misali, in za ka ba da misali, ba daga kanka kai ma kanka adalci. Wata biyu ana samun kwana 60 gare su, ko kwana 60 ba biyu, ko kuma kwana 60 ba ɗai, ba haka ba ne? Tunda watan musulunci wani na iya yin 29 tara shi mutu, wani na iya tahowa shi 29, wani cike 30, dan shi ne kasa su uku ko? To sai a ba da rana guda, a ce ranar nan za a haɗuwa. Duk waɗancan kwanaki kana kai kawunka na duniya, sai ranar da an ka ce a haɗu a ma musulunci aiki, sai wannan rana abba ka da dama. Ka kalla ka gani, kai yanzu mutum ne ga kace ina kallo wanda ya je hau gawo ya yi maragon shi gawo, wani hatsari da zuwa da hawan gawo linki linki jama'a, da zuwa gaban malami shi koya maka addini, wai sai da rayuwa tsakaninka da Allah. Ko shakka babu wancan ko to sai ka ka yi maragon ka gawo, ka hau linki linki, ka ɗebo mai gawo, dan in sallah ta zo shi yi mai ka saida ko. Amma kuma addinin ka baka tahowa ka gyara shi. Ya ku jama'a, wallahi ya kamata mu yi maka adalci. Allah maɗaukakin sarki ya ce wala kada zara'na li jahannama kasiran min al-jinni
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم آذان لا يسمعون ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الفاسقون.
Ulaika humul gafilun. Allah madaukakin sarki, ku kalla a cikin wannan aya abinda zai sa wallahi mu kiyaye kanmu daga fala, mu kiyaye kanmu daga fala. Allah ce wala kada haƙiƙa zara'ana li jahannama, mun riga mun halitta ma wutar jahannama kasiran min aljinni wal ins, mafi yawan mutane, bai mafi yawan aljanu da mutane ko. Sai Allah ya ce mi wala kada zara'ana li jahannama kasiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da zukata a cikin kirazansu, ba su da na bane, amma la yafqahuna biha. Tunda an kira ka ka zo ka bi Allah, zuciyarka rayayya ka bar ta hatta mutu ta lalace. Ga misali, za ka ji mutum inda za ka gane zuciyarka ta yi kama da wannan aya da take faɗi. Malam zai maka wa'azi, ya ce maka ka je ka nemi ilimin addinin ka, sai ka ce to yau dai daga yau dai ta kare, da na tashi da nan gaskiya makaranta zanna, kun ba ta kare ba, bai zuwa, wallahi bai zuwa. Sai shi tashi zaman nishi, sai ce da yau dai ta kare, kuma ba ta kare ba. Sai Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba sa fahimta da zukatansu. Ko walahum a'yunun la yusiruna biha, suna da idanu kuru-kuru, hammadini suke sawa su yi ado, amma la yusiruna biha, ba sa ganin gaskiya da su. Tun daga shi nan menene gaskiya? Kaga dan uwanka yanzu malamin da ya sabka nan, ko ka naɗa ma kanka malami wanda ya sabka kakin wannan shi taho, ko ya ce gama zagin ku ake yi, sai an zage ku, in mutane suka mutu sai an kira ɗaya daga cikin malamanku su raba gado ko. Saboda me? Saboda ilimi da gare ku. Kuma dole ne, ba yadda za a yi. Mai bacin ka ne dawo ka yace ka raba mishi gado saboda kana da kana da ilimi. To wannan abin bai zama aya gare ka da idanunka da ka gani? A gaban idanunka ne aka ce wani ga sunna annabi ya kibi, ya ce ma'aifin shi zai bi. Ai ya kamata ya zama wa'azi gare ka. Allah ya ce walahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnaye amma ba sa jin gaskiya da su.
Ko an gaya musu gaskiya ba su aiki da ita. Jama'a, inda za ku gane wallahi muna tare da gafala, sai mun tashi tsaye. Kana samun mutum ma ahli sunna ne, ka kirai shi, wani garin ku ana karatu? Shi ce ba a yi. Akwai malamin da ke iya karantar da ku? Akwai. To me yasa ba ku karatu? Al'amarin shaidan daina. Makiyinka ka kafa hujja da shi. Inna shaitana kana lakum aduwwan mubin. Ko? Lakum aduwwan mubin ko? Fattakhizuhu aduwa. Allah ya ce shaidan makiyin ku ne mabayyani, ku riƙe shi makiyi. Amma sai ka ji mutum ya rasa magana da zai wadi, sai ya ce wai aikin shaidan nan. Kenan ya ba shaidan ne, ya ba shi waya. Shi kenan. Duk wanda ya ba shaidan raga mashi, ina zai na da shi? Wuta zai kai shi. Wallahi mu yi hankali. Da Allah ya faɗi haka, abinda aya take son mu gane, zuciyarsu ba ta fahimta, tunda ta shi ta ki aiki, ko idanunsu sun gani, ganin ya ki amfaninsu, sun ki aiki da gaskiyar da suka gani, ko sannan kunnuwansu sun ji gaskiya kuma sun ki aiki da ita. Sai Allah ya ce ni ula'ika kal an'am, kai waɗannan kamar dabbobi suke. Sai Allah ce kai balhum adal, kai sun mahi dabbobi lalacewa. To menene sifar su ya Ubangiji? Sai Allah ya ce ula'ika humul gafiluna, waɗannan su ne gafalalli. Shin gafala ba mugu abu bace? Dibo da Allah bai son shirka, sai ce ma annabi wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka izan min adh-dhalimin. Ko ka san dai annabi bai shirka ko? Dan me aka yi? Dan mu shiga taitayin mu ko? To gafala da ya zamanto mugunyar siffa ce, sai da Allah ya kira annabi ya ce annabi ka shaidan ka kar ka zama cikin gafale. Allah ce wa zakur rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول ولا بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Kaji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul khalqi inda Allah. Ko shine Allah ya ce mana in tatu'uhu tahtadu. Shikenan in kun bi shi kun shirya ko? To Allah ya ce mishi fazakur rabbaka, ka ambaci ubangijinka, fi nafsika, a cikin ranka. Ko fada'ur rabbaka fi nafsika tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, wa khifatan, kana mai jin tsoro, wa dunal jahri min alqawli. Man da yi zancen zikirin nan na so shi kawo ayar gada su. Ka gane ko? Ka yi zikirinka tsakanin, in aka ce tsakanin ɓoye magana da bayyana ta, ko a ce ɓoye magana da ilani, ka ɗaga muryarka, ko ka san mai kiran sallah da an ce ta'azzana ko ai a'lana ko ya ɗaga muryar shi. To tsakanin ɗaga sauti da kuma ɓoyewa, kakanin shi jama'a mu fassare mu kanmu kenan, ka jiyar da kanka, ka jiyar da kowa ko? To annabi ne, ku gane Allah yana son zikiri. Annabi ma sai da an ka koya mai ga yadda zai zikiri. Kai uban wa zai ciya ba a koya ma zikiri? Saboda Allah jama'a, ba shi ne an ka aiko mana ba. To fa zakur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahl min al-qawli. Sai Allah ya ce ni bil guduli wal ansali, kuma ka yi shi safiya da marece. Sai Allah ya ce mishi mi wala takun min al-gafilin, kada ka zan cikin rafkanannu. Yanzu mutumin da zai rayu ya ku jama'a a wannan duniya, musamman yana sunna amma bai da malamin da yake karatun shi gurin shi, kuna ganin ba cikin gafala yake ba? Mu kan adalci ya ku jama'a, gafala wallahi da ita ce yan wuta za su kuka. Dan wuta ya shiga cikin wuta, ya tabbata ga azaba nan ta tabbata, kuma tabbata zai yi ciki da ita, sai ya dawo shi yi kuka akan gafala.
Alaramma, koma Suratul Mulk. Allah ya ce wa qalu law kunna nasma'u aw
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Allah ya ce mi wa
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Ka ji wayan wuta sun riga sun shiga wuta, sun shiga wuta sun yi tsaye, masu tsaron wuta sai musu alam ya atikum nazir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Sai su ce mishi ne qalu bala qad ja'ana, haƙiƙa ya zo muna, fakazzabna, sai muka ƙaryata shi, faqulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce musu mi ko ba a sabka komai ba, haka muka ce. To mahallin shahidi a nan, da wanda ya ce ba a ma sabka ƙur'ani ba, ko da wanda ya raida an sabka ƙur'ani amma ya yi aiki da shi, ya ƙi aiki da shi, in suka je kiyama wurin su guda ko ba wurin su guda ba? Wuri guda za su shige. Ko ka raida da ƙur'ani in baka aiki ba da shi kenan, ko ba haka ba shi ma? To dan wuta in ya shiga wuta ya tabbata shi dan wuta ne, wallahi sai ya yi kuka daga fala. Sai su ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Wallahi inda dai mun kasance muna ji, ji na mu jiya mu yi aiki, aw na'qilu, abin da ake kiran mu da shi kullum muna tsaya mu hankalta da shi har mu yi aiki da shi, ma kunna fi ashabi sa'ir, wallahi da ba mu zama yan wuta ba. Jama'a, da me suke kuka? Daga fala. Ko ku sani Allah bai ma gafili kawai wanda bai san komai. Ka duk da yaƙin musulunci in za a yi, ya aka fara yin shi? Sai an kira ka, in kaki musulunta za a yaƙakka, ko ba haka ba? To sai ka ga mutum cikin waɗanda ma suka ce suna iya yin, sai ga mutum ya tai makaranta ko a karatu fa zai yi awa 3 yana aiki, bai yi angaje ba, yana zuwa makaranta, wallahi bacci zai hana mai ya fahimci hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ni zuciyar nan ta ce tana son gyara. Wai mai ƙoƙari kenan. To ina ga wanda ya zama ne yanzu ku jima'a, wanda ya raida Allah ne ya halice shi don shi bauta mai, ko ya raida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi don a yi koyi da shi, ya raida addinin musulunci addini ne wanda da shi za a tsira. Shekara tana da wata 12, kwana 300 da wani abu ko, amma duk cikin kwana 300 ɗin nan bai taɓa zuwa aka faɗa mai ababen nan guda uku bai fahimce su. Anya ya raida? In ya faɗi da baki, wallahi lisanil khali bai raida ba, bai raida ba. Ai sabon annabi cewa suke, ya Rasulullah, allimna al-ilmu wal amal, manzo Allah sanar da mu kuma ka koya mana aiki. Wallahi ku sani ya ku jima, in kuna tashi ku yi karatu ku gane inda addinin ku yayi, ku da kun ka ce kun raida, tunda ko cikin Qur'ani da Allah zai aza doka to ya ayyuhal ladina amanu zai cewa ko to ku tashi ku yi aiki, ku fahimci addinin ku, kar ku raida gafala ta same ku, ta rufe ku, ta yi muku katutu, ta hana muku aikin addinin musulunci. Tunda can da Allah ya ce sun fi son rayuwar duniya da lafira ko, sai ce wa inna Allah la yahdi al-qawmal kafirina, Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai. Sai Allah ya ce ni ulaika taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha gafilin. Kaga kullum suna jin ana musu wa'azi kenan ko? In ana maka wa'azi shari'a ka bi Allah, na rance da girman Allah ya komi tsare da kaka sani duniya, ka samu rabauta Allah shirya da kai ma ka bi shi, wallahi ya yi komi tsada. Duk abin da kake nufi yana da tsada, yana da wala, wallahi wannan ya yi shi waya.
Sayyidina Ababakar, wanda tun da nan duniya aka ce mishi dan aljanna ne, ranar da ya mutu, Abu Darda yake cewa wallahi hawayen da suka zama gare shi kamar igiyar takalmi, saboda shina kuka. Wallahi na ga yadda Abubakar ya ce inda ya san shina iya zama gashi ga jikin mumini, wallahi da ya koma gashi ga jikin mumini, shi samu mumini ya shiga da shi aljanna. Kai kana sunna kuma ba ka karatu, kullum kawai ɗirge kake, kullum zaman ka kake kana abin da ka ga dama. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma kariha. Ko shakka babu, wanda duk ya aikata abin da ya ga dama, wallahi sai ya haɗu da abin da baya so. Saboda jima'a, an mun zama a cikin rayuwarmu ba mu yi kanmu muhasaba ne. In rana ta faɗi ka kama shinhiɗa, ka yi makanka hisabi, aikinka na yau bisa ga mi ka yi, awoyinka bisa mi suka ɓaci. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad.
ولتنظر نفس.
Ayyuhal ladina amanu.
يا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Ayyuhal ladina amanu taqullaha. Khabirun bima.
إن الله خبير بما تعملون.
Wala takunu kal ladina nasullaha.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الغافلون.
Allah madaukakin sarki akan waɗannan ayoyi malamai suka ce duk wanda ya karanci wannan aya ya kamata ya tsaya ya yi makanshi hisabi, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi makanku hisabi kakin a zo ranar da za a yi muku hisabi. Wazinu a'malakum, ku auna ayyukanku, qabla an tuzana lakum, kakin a auna muku su. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Wal tanzuru nafsun ma qaddamat ligadin, rai mana ta duba ta ga abin da ta gabatar makanta gobe. Ka aza gadin Alhamis ake nuhi, wallahi ba Alhamis ake nuhi ba. Rai ta diban mara, ta diban makanta abin da ta tanadar da makanta. Allah ya sake ta'akidi ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, kuma Allah masani ne ga duk abin da kuke aikatawa, kuma zai ba ku labari. Inda za ka gane ita gafala, gafala babban masiba ce. Duk lokacin da musulmi ya gafala da Allah, ya gafala da musulunci shi, to yayi asara. Cuta ce nace muku wadda tana iya kama wanda ya da Allah ne ubangijin shi. Wanda bai shigo musulunci ba, ba a kiran shi da gafala. Wanda ya sani ya ki aiki shine gafalalle. Sai Allah ce wala takunu kalladina nasullaha, ay tarakullaha, ko kakkwar zamo cikin waɗanda suka manta da Allah. Subhanallah. Kai ko ɗaya nan mutum na tsiratar da kanshi daga gafala. Wai Allah da ya halicce ka, ya rayar da kai, ya baka ruwan sha, ya yi a samu ƙasar da ya aje ka, kuma ya ganar da kai musulunci, kuma ya aiko maka annabi, ya haɗa ka tare da mala'iki mai rubuta maka alkhairinka ko sharrinka, za ka manta da shi? To ta kaka bawa zai mance da Allah? Wala takunu kallazina nasullaha, ko kakka zan cikin waɗanda suka manta da Allah, suka bar Allah, tunda sun ƙi bin abin da Allah ya umarni, sun ƙi hannuwa ga abin da Allah ya hani, sun bar Allah. Sai Allah ya ce in mutum ya yi haka, kaga gafala ta kama shi ko? To fa ansahum anfusahum, wallahi sai Allah ya sa ka manta da kanka. Ai manta da kanka, duk abin da zai gyara ka, zai gyara maka kiyamar ka gobe, wallahi baka iya aikata shi. Za ta kai lokacin da za ka lalace, kana so ka je makaranta, wallahi baka iya zuwa. Ba ana kiran ka ba ka tahi, ka tahi, ka kiya. Wallahi akwai lokacin da kana son ka tahi baka iyawa, tunda ka shiga sununul manaya, masibu sun yawa, ka haifi ɗiya da yawa, wannan ta tai can gidan mijinta, yalla yunwa ta koro ta, 'Yan mata nan sun rasa mazan aure. Wannan ba ta da lahiya, wannan kasa ta lakwal ta ɗora yi can lakwal ita ya sauro kai har ta samu diflom in kuma an ki ɗaukar ta aiki. Sun zo sun taru gare ka, baka san yadda za ka yi ba. Subhanallah. Idan haka ta faru, kun san abin da zai biyo? Da'aful imani zai zo, summa da'aful amalu fi dini, summa da'afu da'wati ila Allah, summa fushuyu sharri, summa rukubul masayal batil tawala bil kawani. Haka Ibn Qayyim ya ce, da mutane suka gafala suka bar Allah, in suka ƙyale su, to raunin imani zai same su. Kuma ko shakka haka ne, da raunin ya imani ya same ka, sun da'afu amalu biddin, sai kaga ka samu raunin yi ma aikin nima musulunci aiki. Ba ku gane mu ba bana ba mu da raunin yi ma addinin musulunci aiki. Idan aka ce wani yanzu in mutum guda yan musulunta, a ce arni ne yan musulunta, da wuya ka sami mutumin da zai cewa ka zo zan wakilce ka da iliminka da komi naka zan yi, zan baka ilimi. Ba a samu. Kaga mun samu raunin aiki ga addini. Da an samu rauni aiki ga addini, aka fatala daga addini, summa da'afu da'watin ila Allah, za a yi raunin kira zuwa ga Allah. Da an samu raunin kira zuwa ga Allah, summa fushuyu sharri, wallahi za ka ga sharri zai waɗuwa. Ba ku ga sharruran da muke ba? Kai yanzu ɗan Nijar wanda Turawa sun samu gaba, suna cin amanan mu, sun hana rayuwar ta duniya shakat da arzikinmu, suna haɗa mu muna kashin kanmu, habba mu san inda za muna ba. A daidai wannan lokaci Allah shi fahimtar da kai sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga gafala ka ki aiki da ita, wallahi ka cuci kanka. Da Allah ya ce fa waɗancan mutane, ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha gafilina. Haka Allah ce ko? Allah ce waɗannan da kaga sun sa rayuwar duniya gaba, sun fi son ta akan lafiya. Sai Allah maɗauki sarki ce ni Allah ne ya rufe musu zukatansu da ganinsu da jinsu, saboda mi? Bi annahum kazzabu bi ayatina, sun karyata kayoyin Allah, wa kanu anha gafilin, kuma sun gafala da ayoyin Allah maɗaukakin sarki. Jama'a, in Allah ya ce an kafirce ma ayoyin shi, ku fahimta da wani abu. Ba sai ka fito ka ce ni ba daidai da Qur'ani ba, ko ba daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba haka ba ne. Shankiki yake cewa wallahi la yazalu aliman jahilan bima alima hatta ya'malu bihi. Kun gane ko? Jahili malami bai gushe ba, yana nan matsayin shi na jahili bisa ga abin da ya sani, sai in yayi aiki da shi. Ashe in ka san gaskiya kake aiki da ita, da wanda ya kita bai ma yarda da ita ba, kai kuma ka yarda da ita amma ka ki aiki da ita, to mako mako ina kiyama? Bari in to maku ga hili kiri da kiri. Kirista bai yarda annabi annabin Allah ne ba ko? Kai ka yarda annabin annabin Allah ne ko? To amma ka kiri ne. In ka tashi kiyama miyar rabin ku? Baka ga ai irin wannan kalma ce yan bid'a suke kira ma ahli sunna, dan ba su san su hito su ce kafiri ko? Yanzu misali mutumin da ya gane ka ce kai makiyin annabi ne, ai ya gama maka komai ko? Kashe hito ya ce maka kafiri ɗaya na. Tunda makiyin annabi da kafiri in suka zo kiyama, wa zai rage shiga wuta? Wanda yake annabi kiri da kiri ko? Shine jama'a. To kai abin da ake so ake maka jin tsoro, gafala tana iya sa mutum ya ƙi Allah da kansa, tana iya sa mutum ya ƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu diba ku gani, A'zamu ma tajammala bihil abdu al-imanu wal ihsanu wat taqwa. Mafi girman abin da mutum yake kawa da shi shine imani. Sannan kyautatawa, ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Sannan ka ji tsoron Allah da inda kake. Jama'a, ashe ba tuwahi ba, ashe ba sabon gida ba. Allah maɗaukakin sarki kai mana maganin wa gafala. Inda mutum da Allah ya ce, ku diba misali, in Allah ya misalta ɗan adam, jama'a, wallahi haka nan ne. Ko mutum shirye da ko ka shirye da, wallahi haka ne. Ga gidan da bai karewa, ko ga gidan da ƙararre ne, kai kanka kayayyaki ne. Ko kwanakin ce ne muna hira da wani abokina ne, Malaye mai tela, muna zaune, ce Malaye ce eh. Ni ce yanzu diba duk gidajen ga namu, duk wanda ya yi gidajen ga babu ko guda raye.
Allahu akbar.
Ko guda babu raye. Kenan kai da ka gani yaƙini tabbat barin duniya garza kai, ga gidan da in an tai ba a kare, bai karewa. Wanga gida ƙararre ne, sai shi rudar da kai, ka lalace, ka ɗauki awa 1 da rabi ka tai ka yo ma akuya mai bundi cingilili, ka yo mata cawa, amma addinin ka baka iya zuwa gaban malam a koya maka. Wai sai wani ya to ya ce maka kai ka gafala, kai baka gane ka gafala ba. Kai jama'a, haka ne za mu wurin Allah? Shin Allah zai tadda alkawalin shi da ya faɗi shi bi namu, ko ko mu za mu barin ra'ayin mu bi Allah? To ka Allah bai tadda shi, inna Allah la yuflihul mi'ad. Allah bai saba alkawalinsa. Saboda haka wallahi ya ku jama'a, daga rana mai kamata yau kowa ya yi ƙoƙari ya tashi ya san addininsa. Kai ka san a matsayinka na musulmi, Kirista ya gamu da kai ya ce kai musulmi ne? Ce eh. To na ji ana cewa al-Islam, fassare min kalimar al-Islamu mi ta kame. Saboda Allah jama'a, kuma ba ta samu ba, sai kai ta kame kame. Ma huwa al-Islam? Ma ma'anar Islam? Menene ma'anan musulunci tun da kai musulmi ne ko? Ni tambayi ni kiristanci na, wallahi zan faɗa ma. Amma kai na tambaye ka musuluncin ka faɗi. Kuma kowanne daga cikin mu nan wa ya yi imani tun cikin kabarin shi za a ce mishi man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Kowane daga cikin mu ya yarda, amma kuma muna nan kwance, kuma kullum ana faɗa mana, kuma an ka tare mutum aka ce ka waɗi musulunci ma mi an ma'ana ce ba ka faɗi. To jama'a, mu yi hankali. Kun ji na gaya muku, yan wuta ma suka shiga wata sai sun yi zargin kansu akan gafala. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Inda dai jin da faɗa mana da ake yi, muna ji ji na fahimta, muna gani gani na hankali, mu fahimta, muna hankalta da abin da ake mana, da wannan mummunan gida ba mu shige shi ba. Allah maɗaukakin sarki shi mana jagora. Mai gabatarwa ya zo ya nuna min lokaci ya yi. Haka Allah maɗaukakin sarki yake kaddarta komai. Allah ya halicci komai, ya sami shi lokaci, kuma lokacin shi zai yi shi kare. Abinda na faɗa daidai daga Allah ne, nufin Allah ne da raidar shi. Allah shi albarkance mu da shi. Inda ni kuskure, karamcin ilimi ne da kuma tasga ta shedan. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya gafarta mana kuma ya kankare shi a cikin kunnuwanmu da zukatanmu kada mu yi aiki da shi. Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniyarmu da lafiyarmu. Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Allahumma ja'al amaluna kullahu salihan waj'alhu liwajhika halisan wa la taj'al li ahadin fihi shay'a. Allahumma na'udhu bika min ash-shirk wa min amalin yaqribuna min ash-shirk. Ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala ta'atika. Allahumma na'udhu bika min al-ghaflati fi hayatina dunya ya rabbal alamin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.